رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا تؤفكون.
Na'am, muna cikin dai wannan sura kamar da an kai bayani, kuma mun ji bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi abin da ya kasance ƙarshe, ya ce laƙad taqatta'a bainakum wa dalla ankum ma kuntum taz'umun. To sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, faliqul habbi wan nawa, shine ya tsago ƙwaya ƙarƙashin ƙasa, wannawa da kuma watan ɗan dabino. Allah shine wanda ya hitar da waɗannan abubuwa, shine ya tsago su. Asali watan alhabbu, ƙwaya wagga wadda an ka sani, ita ce asalin ƙwaya. Sannan shi kuma annawa, watan shine ana ce ma watan abinda addabino, watan ɗan dabino, ɗan da a cikin dabino, ay yashqu nuwatul mayyita fa yukhruju minha rizqan ahdar wa kadhalika alhabba. Wanda Allah yake tsaga ƙwaya, haka ma ɗan dabino shi ma Allah yaka tsaga shi. Game da dalilin saukar wannan aya, an ruwaito daga Ibn Abbas, Allah ya yarda da su, ya ce kafiran Ƙuraishawa sun ce ma Abu Ɗalib, ko dai ka hana ɗanka Muhammadu da mutanen shi, wannan kenan daga zagin wannan ma ta gaba za mu kai gare ta, asbabun nuzuli na wannan. Amma dai ita wannan aya, inna Allaha faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya, Allah yana hitar da abu mai rai min al mayyit, daga matacce. Wannan cikin iko na Allah kenan ne. Yufliqul habba tahta al ardi li khurujin nabati wa yufliqun nawa li khuruji shajari minha. Qala al Qurtubi, Imam al Qurtubi rahimahullah yace ay yashqu nawata al mayyita fa yakhruju minha waraqa ahla. Duba ƙwayar dabino matatta, sai Allah hitar da, sai hitar mata da alwarku, ganye kuma mai kore kore. Haka kuma ita ƙwaya, sai Allah ya ce yukhrijul hayya, Allah yana hitar da abu mai rai, watan yana hitar da abu wanda yake mai rai, min lamayyiti, daga abin da an matacce. Sannan wa mukhrijul mayyiti min alhayyi, Allah shine mai hitawa. Kaga can an ce yukhriju, fi'li mudari yana hitawa, nan kuma an zo da shi da sigar mukhriju, shine mai hitawa, mai hitar da kuma almayyiti min alhayyi, ya hitar da rayayyen abu daga matacce, kuma shine mai hitar da matacce daga rayayye. Menene wannan? Kaga annabat algabbu ɗariyu, zaka ga tsiri mai ni'ima, ɗanye mai ni'ima, Allah ya hitar da shi daga ƙwaya busassa. Jama'a, in an zo da ƙwaya ta iri, ai duk busassa ce. In za ka tauna ƙwayar dawa ko masara ko shinkawa, za ka ji busassu ne, gari ma in an murje su gari ne. Amma idan aka shikka su, cikinsu sai Allah ya hitar da ganye kore shar, ya hitar da tsiri. Kaga Allah ya hitar da Abu mai rai daga mataccen abu, kuma sai ya hitar da ƙwaya busassa daga kuma shi tsirin wanga mai rai. Za ku ga kuma shi wanga tsirin mai rai da an ka shuka, in tahiya ta yi nisa kuma sai ka ga ya fitar da ƙwaya, sai kuma ka ga ƙwayan nan ta bushe. Wannan yana daga cikin fassara ta farko ta wannan aya. Fassara ta biyu kuma har yau dai Ibn Abbas radiyallahu anhu ma da an ka tambaye shi game da wannan fassara, game da wannan cewa mi Allah ka nihi da wannan niyya, shine dai har yau shi ma ya ce yukhrijul mu'minu min al-kafir, Allah yana hitar da mumini daga kafiri. Ku duba ikon Allah, so nawa mun kaga Allah ya hitar da mumini daga kafiri. Ko da zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam manya-manyan kafiran nan maƙiya addini, to mafi yawansu Allah ya hitar da muminai da baya ɗiyansu sun musulunta kuma sun zama bayan Allah na gargari. Ku duba irin Asi ɗan Wa'il, Asi maƙiyin annabi na ƙoli, amma sai gashi shine mahaifin Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Ku duba Walidu ɗan Mugira, maƙiyi na gaya, wanda Allah ya kace da shi cikin Alƙur'ani, an kana zamalin wa banin, amma sai gashi ɗan shi ya zama takobin musulunci, takobin Allah zararre, Khalidu ɗan Walidi. Ku duba irin su Umayya, duk Allah ya hitar daga gare su. Ku duba ga sunan manya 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 idi ba Abu Jahal ba gaba ɗaya da Allah ya hitar da Ikrama, wani janar na addinin musulunci, mayaƙi wanda ya taimaki addini. Ku duba ga sunan in kun kai dubi, kai diba a Madina ɗan Ubayyu, babban munafiki maƙiyin manzo sallallahu alaihi wasallam, amma babban ɗansa Abdullahi ɗan Abdullahi, to babban masoyin manzon Allah ne. Wata ƴar Jamila masoyiyan manzon Allah ce. Abu Sufyan kahin ya musulunta, sadda yana tsakiyar ƙiyayya da musulunci, amma sai Allah ya sa diyar shi Ummu Habiba Ramla masoyiya Allah da manzo, Ummu Habiba, kuma Allah ya sa wani ɗan shi Amru, wata yana ƙiyayya da musulunci, ga wasu ƴaƴan shi sun zo sun shiga addinin musulunci. Da wata lokacin da'awan musulunci a Makka, da yawa wasu maƙiya musulunci amma ƴaƴansu sun zo sun musulunta. Wanda ma ban mamaki wasu a lokacin da suna da rai, kamar shugabanmu Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, uwa ta maƙiyan musulunci ce, da ma ya ce ya musulunta ta yi rantsuwa da Lata da Uzza, lalle in bai ban musuluncin nan ba, ba za ta koma cin abinci ba har ta mutu. Yayi lallashinta ta ƙi, sai da mutanen gida an ka ɓara bakinta ana zuba mata abinci da ruwa. Ya ce mata, ki yi hankuri ya ke uwata, da kina da rai 100 suka yi ta hita ɗai ɗai ɗai, saura guda ya rage, kice aka ce in ban bar wanga addini na musulunci ba, ran nan naki zai hita, na rantse da Allah ba zan bari ba. Amma ki yi hankuri uwata, kina nan uwata. Kaga haka dai ta tabbata, yayi tsaye ya riƙe musulunci. Ku duba matashin matasa Mus'ab bin Umairi, mai uwa miloniya, shi ma duk irin matakin da ta ɗauka da azabtar da shi da kulle shi cikin ɗaki da sa a yi mashi hayaƙi na barkono da ba shi kashi da ci maci mutunci, amma dai ya ce mata, ya ke uwata, ba ni barin musuluncin nan ɗaya, ba zan bari ba. To kaga Allah yana hitar da rayayye daga mi, ya hitar da shi daga matacce. Ibn Abbas ya ce shi Allah ka nihi. To mahimuni wal kafiru min al mu'min, a'udhu billahi, Allah ya hitar da kafiri daga mu'mini. Uba mumini, uwa mumina, ɗa ya koma kafiri, shi ma ana samun haka da. Akwai waɗanda sun kai ridda sun ka ba addinin, ‘ya'yansu ba su yi ridda ba, suka yi ‘ya'ya muminai. Kaga Allah ya hitar da wannan kenan. Akwai wanda yake kafiri, nan an hitar da mumini daga kafiri, to nan kuma hitar da kafiri daga mumini.
Akwai muminai waɗanda ɗiyansu kafirai ne. Kun ga ya isa misali ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Alƙur'ani shi ya tabbatar mashi ɗan, ya tabbatar mana ɗan shi munafiki ne, matar shi ma munafuka ce. Haka Lutu alaihi salam, matar shi munafuka ce. To an yi ta samun wasu waɗanda uwayen muminai ne, amma suka samu ‘ya'ya watan kafirai ko munafukai. A yanzu haɗarin da muke ciki a wannan lokaci, yaro ya tashi uwayen shi musulmi ne, amma ya yi watsi da addini. Shin kun san yanzu bala'i ya fara kawwa, akwai yara ɗiyan musulmi masu tariku salatu? Ko kun fara jin labari an fara samu? To ina ji alhamdulillah ba nan garin ba a fara samu ko nan jihar Zamfara. Ina jin wai an fara samun yara ɗiyan musulmi masu barin sallah in su yi wata masu yin wata, ko ba a fara samu ba? An fara samu. To ga wata musiba sabuwa. Shin ko kun fara jin labarin an fara samun matasan da ba su azumin Ramadana? Eh? Wasu ba ma can arlin, can ardin abinda aka yi, la haula wala quwwata illa billah. Akwai yaran da suka zo masu addini suka faɗa mana cewa wajibi ne yaran da za su je ardin a zauna da su, a yi musu wa'azi, a yi musu gargaɗi. Kuma can ma ardin ɗin ya kamata a samu masu wa'azi da wasu masu sallah. To yanzu azumin nan, ɗazu-ɗazun nan ma wani ɗan galadima daga Bungudu ya bugo yana gaya, yana ce ma sakatare ya gaya wa. To ni da yawa yanzu ran nan ma wani hoto ya ɗauko ga kyamara, hoto ya ɗauko ga yara zanne suna cin abinci, suna shaye-shaye, suna shan lemu da ranar Ramadana bayan azuhur. Kun fara ganin abubuwa sun fara lalacewa. To musulmin da ya bar sallah, ai al'amari ya lalace. A wurin su Imamu Ahmad ibn Hanbali da sauransu, Allah ya masu rahama, duk wanda ka tariku salatu kafiri ne. Bainar rajuli wa bainar shirki ko wa bainar kufri, menene an ka ce? Tsakanin mutum da kafirci sallah. Wanda ma Allah ya ce wailun allazina hum an salatihim sahuna, wai shi yana sallar amma yana iya bai magariba ba yanzu, sai zuwa anjima in zai kwanta yayi. Yana sallar amma in ƙwallo ta kai ƙwallo yana iya bari a yi kiran sallar magariba yana hilin ƙwallo. Sai ya ga dama in ya dawo gida in ya yi wanka sannan ya yi magariba, sannan ya yi isha'i. Wani ba ko da zai wankan ya shirya isha'i ta yi. Irin su wani Allah ce fa wailun, suna sallah amma raukana suka yi, bai barin sallah ko guda, amma yana raukana daga sallah ya ta batunta. In ana biki ko ana wata sharholiya ko ana wani taron siyasa ko ana wasu hidimomi, bikin aure ko mi, duk watsar da sallah aka yi. Allah saka mu wani ango da alkhairi. Duk abokai ne sun zo ana bikin aure da sauransu, an zanna ana cikin abu da an ce Allahu akbar, ango ce to jama'a kowa ya tashi, ya sauri ya rido buta. Wani saurayi ya ce ah lalle wanga ango sarkin sallah ne, muna cikin nishadi kaza kaza kaza. Su ba su yi niyya ba gaba ɗaya. Kaga wannan yayi kamar nan ba mun faɗi amaryar da aka sama ɗahe-ɗahen nan da aka yi wanda shi ba a sallah sai an gama, ko sallah za ta wuce kwalliya ce, amma ba amarya ba ce ta ƙiyarda ta yi ta taƙaddama da iyaye cewa a'a ba a barin sallah, ba wata kwalliya da aka yi a ce a bar sallah saboda ita sallah ba wasa ba ce. To kun ga wailun. Sannan can bai ce gayya fa saufa yulqauna gayya, waɗanda suke fa khalafa min ba'di khalafun adaa'us sala wattaba'u shahawati, sun tozartar da sallah sun bi shawa. To sannan ba mu ji waɗanda ma salakakum fi saqara, to qalu lam nakum minal musallin. To masu tariku salatu kenan da saqara, wutar saqara, la haula wala quwwata illa billah. Wutar da Allah ya ce la tubqi wa la tazar, ba ta wanzar da mutum kuma ba ta bari canye shi.
Duk cikin minti ɗaya za ta canya mutum gaba ɗaya kuma a mai da shi. To mai tariku salatu, to kaga mai tariku salatu barin musulunci zai yi gaba ɗaya. To bare ya daɗa masu zuwa wurin bori da bokanci da sihirora. Sihirora za su sa a yi maita ta gargajiya da maita 'yan zamani. Ita maita zamani ita ce ƙungiyoyin asiri. Ita ana zargin hadda manya akwai masu shiga, wai hadda manya akwai masu shiga ƙungiyoyin asiri, su na san kansu can a sha jini, wai a yi mi, a yi mi, a yi mi. To akwai kuma waccan maita ta gargajiya wanda duk tsahi ne. Ai an fahimta, ita tsahi ce kawai, ba wani abu, sihiri ne. Ita maita ba kandun baka daban, maita daban. An fahimta, kandun baka daban, maita daban. Cikin malaman ƙasa Hausa, malamin da ya fara rubuta magana akan maita wanda nisani, wannan mai littafin Manahilur Rashadi fi Ajwibati Ahli Tashadi, Sheikh Abubakar wannan Atiku Kano, wani babban malami da an kai Kano, to yayi fatawoyi, to ciki ya kawo ga matsalar maita. Wasu sun ce maita kandun baka ce, amma kandun baka shi ai halittar mutum aka yi da shi. Ita ko maita ai ana zargin iktisabin ta aka yi, biɗatta aka yi, a shiga a yi mai. Ita kuma ta yanzu ma rijista aka yi da sauransu, a ba addini saboda irin waɗannan tsaye-tsaye. To kaga duk wanda ya haka, an hitar da mumini, an hitar da mumini daga wa watan da an hitar da kafiri daga mumini, wanda duk yayi kuskure yayi ridda ba addini. Wannan akwai wannan fassara kenan ne. Sannan akwai kuma falhayyu wal mayyitu isti'aratu ala anil mu'min wal kafir. To akwai hitar da mallami daga jahili, hitar da jahili daga mallami, hitar da mutumin kirki daga mugu, hitar da mugu daga mutumin kirki. Duk ana ganin haka ko ba a gani? Sai kaga wani mugun mutum ne, amma sai Allah hitar da ɗa na ƙwarai gare shi. Sai kaga wani shi kuma uwayen shi na ƙwarai ne, amma kuma shi ɗan mugu ne, wa kana abuhuma salihan. Ko kuma wancan ne waɗanda an ka kashe saboda yaron wanda Haliru alaihi salamu ya kashe, saboda yaron watan uwayen shi na gargari ne, amma shi yaron ba na ƙwarai ba ne. Baka shi na an yi rihi ƙauma ɗuguyanan wa kufura. Ka gani? Muka ji tsoron yaron nan, son da suka yi mishi yana iya sa musu ƙetare iyaka da kafirci. To duk dai wannan in an kai tabi ya shiga cikin hitar da matacce daga mai rai. Zalikumullahu, wancanan kuma yin wanga aiki shine Allahu, fa anna tufakuna. Wai don me aka juyar da ku daga gaskiya bayan wannan bayani?
فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم.
Na'am, a daidai wannan aya Imamul Qurtubi, Allah ya mashi rahama, cikin tafsirin wannan aya ya hitar da wani hadisi cikin Sahihi Muslim, ya ce an ruwaito daga Ibn Abbas cikin Sahihi Muslim daga Aliyu radiyallahu anhu, ya ce wallazi falaqal habba wa bara'an nasma innahu la'ahida nabiyul ummi sallallahu alaihi wa sallam alla yuhibbuni illa mu'minun wala yabghuduni illa munafiqun. Saurara ku ji wannan hadisi kuma cikin Sahihi Muslim. Alaƙar hadisin da ayat, wai kalmar da Sayyidina Ali ya amfani da ita, Aliyu ya ce na rantse da wanda falaqal habba, ya tsaga ƙwaya. Can ayat ba cewa Allah ya ba inna Allah faliqul habbi? To nan ya ce na rantse da wanda falaqal habba wa bara'an nasma, ya ƙagi watan halitta. La yuhibbuni, in lalle annabi ya yi mana alkawali, ya gaya ma annabiyul ummi cewa ba wanda ka so na sai mumini, ba mai ƙina sai munafiki. Jama'a, ku saurari wanga hadisi kuma ku ji hikima. Cikin wani littafi an karuwaito hadisin nan, Sahihu Muslim. An fahimta?
Babban littafin hadisi wanda malami Ahlus sunna, ɗaya daga cikin a'immatul muhaddisina, shi ya ruwaito wanga hadisi, ya nuna yana son Aliyu shi ko bai son Aliyu? Ai da sai ya rihe ko? Tunda hadisin ga daraja ne ga Aliyu ko ba daraja ba? To gashi cikin littafin Ahlus sunna an waɗi matsayin Aliyu. Kaga duk wani wanda zai ce maka an rihe falala Ahlul Baiti, an ɓoye falalar su, a'a, da yawa falala wadda a tabbatatta ga ta nan da yawa matsayi. Waye isa a duniya ya rihe matsayin Ali ibn Abi Talib? Sai in mutum ba nasibe ne, sai nasibawa. Nasibawa Ahlus sunna ne? Kalla. Jama'a, yanzu nan ba ku son Aliyu?
Muna so.
Yanzu nan wurin nan taron mu na Aliyu nawa akwai? Duk wanda a Aliyu, dan mi mahaifin shi ya samu shi suna Aliyu? Duk cikin sahabban Annabi akwai Aliyu wanda an ka sani banda Aliyu na Abi Talib? To babu Aliyu da yawa muna. Kaga kenan ana son Aliyu radiyallahu anhu.
Amin malam.
Kuma an yadda da wannan hadisi cewa duk wanda bai son Aliyu ba mumini ba ne. Kuma duk wanda ka kiyayya da Aliyu munafiki ne. Ba kiyayya ba ne idan an ƙara ma Aliyu matsayin da ba nashi ba an ka ce a'a, ta ai ba kiyayya ba ne. In ka duba cikin littafin Allama Ibn al-Jauzi rahimahullahu, in ka ɗauko Mawdu'atul Kubra nashi, ko ka ɗauko Al-La'alil Masnu'a na Imam Suyuti rahimahullahu, za ka ga babin falala, babin hadisan da ba na gaskiya ba waɗanda an ka danganta ga falala Abubakar da Umaru da Usmanu da Ali, duk sai da an ka kawo.
Amin. Amin malam.
Kaga sai da an ka kawo hatta da sai da na Abubakar ga hadisan da an waɗi ba na ƙarya ba. To kaga in ka ce Aliyu ana yi mashi wahayi, sai a ce a'a, ba a yi ma Aliyu wahayi, shi ya tabbata mana ba a yi mashi wahayi. Kaga wannan ai baka soke darajar Aliyu ba. Amma dukkan mu mun yadda Aliyu yana cikin khulafa'ur rashidun, yana cikin goma abin wa bushara da aljanna. Mun yadda Aliyu matar shi Fadimatu Zahara ita ce hiyayyen matan al'umma bisa ga wata riwaya, wata riwaya ta biyu take. Mun sani shine uban Alhassan da Husaini, shugabannin samarin aljanna, kuma waɗanda Annabi na son su. Kaga shine mahaifinsu. Mun sani ga yayi aiki na yaƙan shi idan saura sun yi jihadi na yaƙan mushrikai da sauransu, to shi ko shi Allah ya ƙaddarta yayi yaƙi don yaƙan mariki na da bugatu, masu yi ma tawaye, masu yi ma daular musulunci tawaye. Wannan don ya nuna cewa ka zo cikin littafai na Ahlus sunna ka kawo falaloli na Ahlul Baiti. Yanzu ku duba ƴan uwa, wata falala na nan babba ta uwa ta Fadimatu Zahra radiyallahu anha.
Amin malam.
Aisha ita ta ruwaito ta. Shi in tana kiyayya da ita tana ruwaito falalarta? Inda Aisha ba ta son Fadimatu, ba ta faɗin Annabi ya ce ya yi mata albishir, ya ce ba ki son ki zama shugaban mata al'ummata, shugaban mata aljanna. Kuma ga Aisha radiyallahu anha an kaji wannan Kaga duk yana nunawa baina Ahlul Baiti was sahaba, baina sahaba wa Ahlul Baiti.
Amin malam.
Kai abin da duk zai ƙara mana nunawa, Umar ibn Khattab yayi ƙaunar ya samu albarka gidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk da ɗungurungun ya ɗauki ɗiyar shi Hafsa ya ba manzon Allah. Kaga ya zan surukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai ishe shi ba. Yayi ƙaunar ya samu albarka don ya taɓa shiga cikin masu neman auren uwan muminai Fadima, bai samu ba. To sai gashi ya zo ya aika yana neman auren diyar Sayyidina Aliyu, diyar Fadimatu Zahra Ummu Kulsum, diyarta Ummu Kulsum. Kuma sai gashi Aliyu radiyallahu anhu ya ɗauke ta ya auren mashi. Shin wanda ba ka so mi kai ka biɗaɗɗiya ne? Ina magana zuwa gidan shi biɗa aure? To ana kawo wannan don a nuna cewa a hukuma don a kare al'awasimu min alƙawasim. Wani karatu za a zo a juya shi in ba a ɗauki cikakkar karantarwa ta Ahlus sunna ba, wanda za ta yi adalci ta ba kowa matsayi. Duk mutumin da kaga ya ce bai son ahlu baitun nubuwa, to ba musulmi ƙwarai ba ne. Amma kuma ba son mutum ka bashi matsayin da ya wuce ba. Ba wai don kana son Aliyu ba radiyallahu anhu sai ka ce an yi mashi wahayi, ko kuma ka ce ya fi Abubakar da Umaru.
Amin malam.
A'a, shi ya an tambaye shi wa yake daga cikin sahabban manzon Allah, hadisi ingantacce ya ce Abubakar, ya ce Umar, kuma ya yi musu mubaya'a, ya yarda da matsayinsu. Sai a tsaya bakin nan ne. Bai taɓa tsine musu ba, bai taɓa la'antar su ba, kuma ya yi musu biyayya a shugabancinsu gaba ɗaya, ya yi musu mubaya'a radiyallahu anhu.
Amin malam.
Sai da shi ya zo wasu suka yi mashi tawaye, amma dai shi bai yi tawaye ba. To kaga wannan hadisi ya yi munasaba kuma ya nuna falalar Sayyidina Ali, kuma ya nuna Ahlus sunna suna kawo falaloli ga sunan wanda ma nan mun ka san falalar su na an ka karanta duk littafanmu gaba ɗaya zaka ga an ɗauko ga falalar su an faɗi a faɗi menene wanda yake ba magana cewa an rihe falalar su. Nan wani na faɗi tsambare malaman Ahlus sunna wai tsambare in sun kawo falala Aliyu sai su tsallake, wai hadda wani abu na rashin adalci, wai in sun kawo falala Aliyu sai su janye Aliyu su ce Muawiya ne shi adda waga falala, ko su ce Amru dan Asi ne. Kaga to wannan ba ai adalci ba. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan kenan. To Allah ya ce faliqul isbahi, har yau dai Allah shine mai tsago sahiya, wagga sahiya wadda ka wayewa, to Allah shine mai tsago ta, wai adiya'u aniz zalam, ya tsago haske daga duhu, wa kashifuhu kuma shine ka kware shi. Imamu Dabari rahimahullahu ya ce shaqqa umuda subhi an zulmatil layli wa sawadi, Allah shine ya tsago ginshikin sahiya daga duhun dare.
Amin malam.
Jama'a ku duba, ana cikin dare kawai da an tahi an tahi an tahi sai kaga haske, kana ganin haske sai kaga rana ta zo. Hasken nan shi zai zo ya fara batar da tauraro, rana ta zo a koma ana cigiyar wata sama shi ina yake watan gada lokacin da yake da haske, da an hita ana ganin wata har dai ranar 13, 14, 15 kaga wata ma tas ko ina ne in babu girgije babu buci. To amma ku duba in rana ta hito biɗan wata aka ina yake, da rana ma kana ganin tauraro, to amma da daddare fa. To Allah duk shine ka tsago wannan cikin ikon shi. Sannan waje alal laila sakana, Allah ya sanya dare natsuwa, mutane na natsuwa daga harkat su huta, sai masu zuwa kasuwanci ko masu zuwa makaranta ko wasu harka addini. Amma in ba haka ba, ko yawa sunna da an yi sallar isha'i kowa ya sami gida ne shikenan. Mahi yawan magidanta duk an shige gida da an yi sallar isha'i, babu wani dandalin hira na bayan isha'i. To me za ka hira bayan isha'i? In dai har dai in kana da aure to ai ko saurayi dai kake sai ka je kai nazari, ko da tuzuru kake ko menene sai ka je kai nazari
Malam.
a lokacin bayan isha'i. Amma magidanci to bayan isha'i ka tai ina? Da rana baka samu damar kiwon da Allah ya baka ba, ka je wurin aiki ko ka je kasuwa, to da dare ba sai ka zauna ba da iyalan, karatun da zaka bincika nasu su ma ɗiyan. Akwai wata dubara wadda mun ba masu mai gida shawara, ko Allah bai kaddarci kayi karatu ba kai mai gida, zanki ce ma ɗiyanka ku ɗauko littafanku, gwada ma inda an ka faɗa ma, ko ba ka gane ya ina ne an ka faɗa ma nan jiya ina ka kai nan, ko da ka azaci a baba nan ba nan ba baka san komi ba. Akwai hikima a ɗauko littafan addini, sannan a ɗauko littafan boko, ina an ka faɗa maka, ina ka yi, in ga littafinka, ka ga ka yi binciken karatun 'ya'yanka. Wata rana sai ka zauna da 'ya'yanka, yau magana sallah za mu yi, wata rana a tauhidi yau za mu yi magana, wata rana ka ce ku zauna yau in ba ku labarin jiya, wata rana ka ba ɗiyanka tarihinka su ji gwagwarmayar da kaiyo, wata rana ka ɗauko ka ce to ku zo yau tarihin sahabban manzon Allah zan ba ku, wata rana ka ɗauko wani tarihin wani bawan Allah sali ka ce shi zan ba ku, wata rana ka ce mu tattauna sana'o'i yau, sana'o'i haka aka son magidanci. Wata ran duk a haɗe da matan da ɗiyan duka za a hira ta gaba ɗai, wanda ya ji bacci a ce to tashi kwanta. Wata rana a ce yau za mu yi sifatul wudu'i, Kai tashi arwalla mu gani, kai yi arwalla mu gani. Haka aka yi, kuma haka aka raba lokaci. Kuma shine Annabi kanihi alaihi salatu wassalam, lalle iyalanka suna da haƙƙi a kanka. Dole magidanci sai ka ɗan keɓe wani lokaci wanda an na iyalanka. Su kansu mata, in ba yaran mata, in ma mata guda ce, akwai lokacin hira, sai a zo a zauna. To kayi ne ba su gane ka ba, kuma ka dawo 11 dare ko 12, kuma ka haye waya. Yanzu ai koken da mata ka ta yi kenan ko waya, kuma kila inda bincike ka kai ko karatu ka kai ko wani al'amari ne, to wannan kana da hujja ko bincike ne. Iyalinka suna da haƙƙi a kanka. To wannan yana daga cikin tsarin da aka so, shi yasa dare ya zama sakana. Waje alnan laila libasa, shi dare sutura ne. Shi yasa mai irsala, Allah ji kanshi, mi yace mana? An karhanta hira bayan mi? Bayan ayi sallar isha'i. Hira a ta hira, amma banda zuwa kasuwanci ko sannan kaga kasuwanci ko zuwa makaranta ko waɗannan duka wannan halal ne, amma dai mujarradin hira ba a ce ba a hira ba, amma dai a samu ɗan lokaci. Amma in ka tahi tara na yi ka ce to na yi gida, mata ba su jin daɗi sai sama lelar dare, kuma tun da sahe wani ya sullata, ba su jin daɗi irin wannan ɗaya. Ya ce wannan kenan. To sannan su kuma matan su iya hirar, don akwai wanda ta yi koken bai hira da ita. To amma tsakani da Allah da ya bayani cewa dalilan rashin hira da ita, ba ta iya magana ba, caɓawa ta kai, sannan kuma yana hira da ita tana gwace da fuska. Ya ce kai ƙara da ƙarau, kana cikin hira da ita sai ta tsalgar da miyo gabanka. Ce to in haka ne lalle malama baki iya ba. Sai aka ɗauko mata cikin wasiyoyin da aka wa mace yarinya kayan ta yi aure. To Allah, mace ya kamata ta tsalgar da miyo gaban miji ko ta gwace na wuska gaban miji? A duk wannan ne da ya kawo matsalar tsafta, shi ma a yi mashi tambayoyi, ya ce kuma akwai ƙarancin tsafta. To an ma yi mashi tambayoyi, shi kuma mas'uliyar da ya kamata ya taimaka mata ta harkar tsafta, Allah sa yana yi gwargwado. Gashi nan cikin muhtasar, cikin babun nafka, abubuwan da an ka farlanta ma miji, har ya ce waziratun tastadirru bi tarkiha ka kuhulin. Cikin wajibi, ba wai mustahabi ba, ƙawar da in mace ba ta yi ba za ta cutu, ta cutar da kanta, to wajibi ne ga miji. Ya ci gaba da misali su sai ce kamar kwalli, amma la mukula, amma banda tandun kwalli. In dai ka sayo mata kwallin ta bidi tandu, ba wajibi bane ka sayo mata, amma ihsani ne. To da irin lalle, kuɗin kitso, kuɗin lalle da sauransu. A ina ji da duk maza ana biyan waɗannan ko duk ana ba da kuɗin kitso da kuɗin lalle, ana sayan turare, an samu da na hesa ga ɗaki da na sawa ga ciki, duk ana yi ko ana yi. To alhamdulillah. To Allah babu ikon mu tsare. Yace waje alal laila sakana. Sannan sai Allah ya ce washam shine ko waje alal faliqul isbahi waje alal laila sakana, sai mi washamsa wal qamara husbana. Allah ya sanya rana da wata suna gudu, watan daqiqun, watan bi hisabin daqiqin ya ta'allaqu bihi masalihul ibad. Gudun da suka yi da lissahin nan da komi nasu da lissahin da aka sani da su, to da wani irin yanayi, tattausan yanayi wanda ya allaki da masalihul ibadi. Da rana aka sani hisabul azmani wal laili wan nahar, yau kwana kaza, yau kaza ga watan kaza, yau kaza, duk da rana aka sani. Zalika taqdirul azizul alim.
Wancanan tawa ce ta al'azizu, mabuwayin sarki, al'alimu, masani.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Ya ce wa huwa allazi, Allah shine wanda ja'ala lakumun nujuma, wanda ya sanya maku tauraro, litahtadu biha, dan ku shiryu da tauraro, fi zulumatil barri wal bahr, a cikin duhun sarari, matahiya a cikin daji, tauraru suka dibi cikin dare su gane ga ɓangare kaza, ga gabas, ga yamma, ga kudu, ga arewa, duk tauraru cikin aikin su kenan ne. Haka kuma da cikin teku Allah ya sanya tauraru, litahtadu biha fi asfarikum, dan ku shiryu da ita a cikin tahiyatayenku a cikin duhun dare, a fil barri wal bahri. Wa inna mamtanna alaihim bin nujum, abinda yasa Allah ya kawa masu baiwa da tauraru, li'anna salikil qifar, masu shiga fakankani, wa rakibil bihar, da masu hawan tekuna, innama yahtaduna fil laili, yahtaduna, suna shiryuwa, biha, da ita, fil laili. Duk can ba su amfani da komai sai da tauraro. Tsarin tauraro yanzu hatta da tsarurrukan zamani, tahiyar jiragen sama da menene da menene, duk akwai gudunmawa ta tsarin tauraru waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa. Qad fassalna al-ayati, haƙiƙa mun rarraba ayoyi, bayyana dala'ila, mun bayyana daliloli, ala qudratina, ga ikonmu, amma liqaumin ya'lamuna, ga mutane waɗanda adda sani. Jahilai su ba ruwansu da wannan niyya.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Na'am, wa huwa allazi, Allah shine wanda ansha'akum, ya fare ku, min nafsin wahida, daga rai guda, Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Dukkan mu yanzu wanda a bisa bayan ƙasa, mutumin China ne, mutumin Mongolia ne, mutumin India ne, nan Afirka, ina ne, ina ne, duk gaba ɗaya yanzu kowa ɗan Annabi Adamu ne, jika Annabi Adamu ne. Nafsin wahida. Akwai lokacin da shi babu Annabi Adamu ɗin an kai shi, to sannan an waye gari ɗan Adam a bisa bayan ƙasa Allah gaba ɗaya guda ne, Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, bayan Allah ya busa mashi rai, to sannan aka ɗebe shi aka yi Hawwa'u. Ku diba ikon Allah, ba wani rikici da tarzoma da gwada hihiko tsakanin maza da mata. Jahiliya ka gwada irin wannan, aikin jahiliya ne. Mu a Alƙur'ani mai girma Allah cewa yi wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'alin lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Kada a zo a yi ta gore gori da faɗa da gardama bai wadda Allah ya yi, hihikon da Allah ya tsakanin maza da mata. Mata su zo su yi ta ƙorafi cewa ai mu maza sun kwashe kaza, maza sun yi mu, su ma maza su zo su yi ta ƙorafi. A'a, lirrijali nasibun mimma iktasabu, maza suna da nasu rabo daga aikin da sun kai, sannan walin nisa'i nasibun mimma iktasabna, mata suna da nasu rabo a daraja da muƙami. Yan uwa musulmi, in banda annabta da manzanci, babu wata kujera da mace ba ta iya hawa a musulunci. Jama'a, in an cire annabta, wace kujera ce an mahi daraja? Siddiqi, siddiqi na ko? Banda daraja, banda annaba, babu wanda ya kai siddiqi. Auliya'ullahi ba su kai siddiqi na ba. To amma Alqur'ani ya gaya mata wata siddiqiya, wata ce Maryam, wa ummuhu siddiqa. Ga siddiqai, kaga uwa ce siddiqiya ce, kaga ta kai matsayin siddiqiya. To mace a matsayin imani kina iya kai siddiqiya, zaki iya kai babban waliya Allah. Ku duba irin Rabi'atu binti Isma'il al-Adawiyya, rahimahullah, rahimahullah. Don Allah je ka karanta tarihin wannan talika, ka ga matsayin da ta kai da darajarta.
Ka duba har cikin Majmu'atul Fatawa, Ibn Taymiyyah rahimahullahu yana kawo maganar Rabi'atu. Ka duba irin bayin Allah salihai masu zuwa su yi tabarruki da addu'arta. Yi mana addu'a ya Rabi'a. Ku diba matsayin Rabi'atu binti Isma'ila na Adawiya. To ga mata bayin Allah tun daga cikin sahabbai da tabi'ina da tabi'iyai da ga sunan da daraja masu daraja masu kima. Kaga ashe ana iya kai. Dan ƙasarmu da in ana magana daraja da kima, ban san ɗiya mace wadda ta kai kima Asma'u ya Shehu ba. Nana Asma'u a dai ilimi da daraja, wanda kai in baka san kimar ta ba, to Bature ya niƙo jikka, ya ɗauro jikkar shi, ya niƙo gari daga Ingila ya zo ya tarihi wai wace ce wa ga Asma'u, ya yi rubutu a kanta. Kaga kai in baka santa ba. To kima dai da daraja a ce mace mallama marubuciya mai rubutu da halussa guda uku, ta ƙware da su, ta ƙware da harshen Larabci, ta ƙware da harshen ta na Hillanci, ta ƙware da harshen Hausa. Ta yi rubutu da ana maganar rubutunta littafi 30 da mi, yanzu an wuce 60 da wani abu abin da an ka gano na rubuce-rubucenta. Amma samu wani malami alhamdulillah ya hitar da wani dokta ne, ina ji dan Fodiyo ne, ya hitar da littafi na tarihi na rayuwarta shi ma da baya-baya. To ba a cewa kowa ya tsaya ga inda Allah ya aje shi, kowa yana da nashi rabo, kai dai ka tashi kai aiki. To asali Hawwa'u din, to Adamu an ka ɗiba, aka an ɗebi annabi Adamu an kai ta, wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. To Allah ya ce mu ne mun kai ku daga rai guda, wa mustaqarrun wa mustawda'un. Akwai wanda an tabbatar da shi cikin mahaifa, wani ya zama shi kenan, wa mustawda'un, akwai wanda kuma an aje shi, ai lakum istiqrarun fi arhami ummahatikum, sai da kun ka zauna cikin mahaifan iyayenku. Yanzu duk mu kalle mu nan, kowa ya dibi kanshi. To akwai sadda daularka da gidanka da mazauninka yana nan cikin mahaifa, kuma mahaifar cikin cikin mahaifiyarka. Kai, ashe ko mahaifiya tana da girma. Da miƙakka da wanda ƙakka tsawon watan nan 9 ita a ɗauke da kai. Kai za ta sa aiki ka ƙiya yanzu nan. To sannan inda nan ɗaya da haihuwa an gama ko? To ba a gama ba. Hitsari, abulbuli, wahala, gata nan niya. Yanzu dai nan duk ga munan niya. Adiba ma akwai wanda ya goyo jariri ya zo da shi nan niya? Ba wanda ya zo da jariri ko? To suna ina? Suwa a riƙe da su can, suwa a ɗauke da su. Yanzu suna can suna jiran bulbulin da sun kai in mun je mu gyara ko? Aikin su ne su mata. Kowa akwai aikin shi da an ka bashi. Aikin wani sai kallo. Aikin da namiji ka yi mace ba ta iya yin shi. Ai wani aiki da mace ka yi namiji bai iya yin shi. Iyakan magana kenan ne. To kowa ya tsaya ga aikin shi. Yace walin nisa fa mustaqarrun wa mustawda'un. Ibn Abbas ya ce, Ibn Mas'ud ya ce mustaqarrun fil arhami wa mustawda'un fil ardi allati tamutu fiha. Akwai wanda yake mai tabbata a cikin mahaifa, akwai wanda za a aje cikin ƙasa. Qad fassalnal ayati, haƙiƙa mun rarraba ayoyi liqaumin yafqahun, ga mutane waɗanda suke fahimta. Can an ce ya alamuna, to nan ma an wuce an ce yafqahuna. Alfiqhu yayi gaba wani lokaci ga al'ilmu sani, to fiqhu fahimta abin. Shi yasa Allah ce liyatafaqahu fid din. Kuma shi annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. To Allah ka fahimtar da mu, kai mana muwafaqa. Abinda mun ka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren da mun kai Allah ya yi mana. Assalamu alaikum.
Allah shi ƙara ma lafiya.
Wannan shi kuma ya ce yana son malam ya yi kira ne ga al'umma akan neman ilimi, saboda wasu tambayoyin da za ka ji ana aika wa malamai a fagagen tafsirai ya nuna cewa an ja baya har ƙwarai ga neman ilimi. Yana da kyau malam ya yi kira ga al'umma ga ci gaba da neman ilimin addini.
Wannan muhimmin kira ne ƙwarai, a ƙara tashi tsaye.
Ai babban ma abin da ka nuna haka, tun da ai tambaya ɗaya mutum ka yi a bashi amsa. A'a, kacici kacicin da gidan rediyon Zamfara ya ka gabatarwa jama'a, wani abin mai kyau ne, kuma mai iya yin ya kasa mai ƙoƙari ne. Wani na nan shiru bai iya komi ba. To wa an mai iya yin a ce karanta kaza ka kasa, ka yi ƙoƙari. Ilimin da haka ganin mutum ya kamata yana da shi bai da shi. Wani ma da an yi tambaya ce a sake. An fahimta. Kuma wani ma sai a yi tambaya sai ya ce ta addini, an yadda to shi aika cici ka cici. Ana yin tambaya ko ba abin da ya shahi sallah ko azumi ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ce masahabbai ilimi ne, ya ce wa zai faɗa mana wani icce mai sifa kaza, mai sifa kaza, mai sifa kaza. Akwai dattawa wurin. Kai Abdullahi bin Umar ka gano, amma sai ya dibi hurhura da gyamma. Yana ta jiran dattawan nan kowa ya faɗi, bai faɗi ba. Annabi ya ce yaya? Suka ce mun ba da gari. Sai ya ce dabino ne. Annabi ya ce to iccen dabino shi a haka nan. Kun ga kacici kacici ne nan, musabaka ce. To amma kaga shi kenan. To sai da ya dawo yana faɗa ma baba ne ya ce dan mi baka faɗi ba? Ce to ni gyamman nan da sauran. Ya ce to ai ni ka faɗi wannan ilimi na hijin daɗi ya himan da duk abin da to kaga wannan kenan ne. Don haka ilimin sai an tashi tsaye. Kuma shi ilimi malam, wa innamal ilmu bit ta'allum, ilimi sai an koye shi. Wata magana da wata nasiha da wata rana dan uwa Malam Bashir Siraju ya taɓa faɗi, an yi wata muhabara, sai ce to yana kira a tashi a yi karatu. Lalle da zuwa wa'azi mai kyau ne, zuwa muhadarori da shirya laccoci, amma fa ba su za su mai da kai malam ba, sai dai su mai da kai ka saurari karatu, amma fa a iya sai ka tai gaban malami. An fahimci wannan ne. Amma mai zuwa ya saurari wa'azin, ya saurari muhadara, to shi yana da rabo. To amma ka yi karatu. Domin yanzu misali duk da aka tafsiri da kai da komi, ai ba a san ka iya Fatiha ko baka iya ba, ba a san ka iya ba ko baka iya ba. Amma makaranta ita ce za a san ka iya ko baka iya ba. To don haka a tashi tsaye a koma makaranta.
Sai wannan ta ce, malam da fatar an sha ruwa lafiya. Da Allah malam ga sadaka alkur'ani nan da kuma ₦1000, ina roƙon addu'a ga 'ya'yana da uwayena, daga Hajiya Uwani ta hannun Malam Sani Lamura.
To muna yi mata addu'a ga 'ya'yanta da uwayenta da sauran waɗanda suka nemi addu'a. Akwai wata ɓoye Allah ita ma Hajiya Umma, ɗaya daga cikin iyalan Alhaji Sani Protocol, wadda ta nemi a yi mata addu'a. To ita ma muna yi mata addu'a. Akwai wasu bayan Allah maƙwabtanmu waɗanda ba su da lafiya, kamar Alhaji Salisu Ɗanlami, Allah ka ba shi lafiya, da Malam Hali shi ma ya daɗe ba shi da lafiya. Akwai ɗan uwa abokinmu Liman Muhammadu Husami, shi ma dai Allah ka ba shi lafiya, da sauran marasa lafiya na gidajen da asibitota.
Sai wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ina roƙon addu'a ga ɗana zai je sojan ruwa, zai yi jaraba, tana roƙon a yi mashi addu'a Allah ya ba shi nasara.
To muna roƙo ga Allah ya ba shi nasara kuma ya sa abin da zai yi zan mai amfani. Duk wani aiki da wani musulmi zai yi, to abin da aka so aikin ya zan mai amfani gare shi, iyayen shi, al'ummar shi, addinin shi, al'umma. Ya zama cewa ka zama wakili na ƙwarai. Duk inda ka samu kanka wakilin al'ummar musulmi kake, jami'in tsaro kake, lauya kake, ma'aikaci kake, menene kai, ɗan siyasa kake, ɗan kasuwa, wakili kake na al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To akwai buƙatu na neman addu'o'i daga jama'a daban-daban wanda sunayensu sun yawa har ƙwarai ba za a iya cewa sai an karanto ɗaya bayan ɗaya ba, sai dai ga baki ɗaya malam ya sa su a cikin addu'a.
To muna yi masu addu'a baki ɗaya. Akwai wani bawan Allah wanda matar shi ba ta da lafiya, an yi mata tiyata, Alhaji Sani Bafilatani, to Allah ka ba ta lafiya. Da sauran marasa lafiya mu na gidaje da asibitota. Allah ka ba mu aminci. Yan uwanmu waɗanda aka kashe a wannan yanki na Tofa, Allah ka ji kansu da rahama. Jarabawar da aka samu a ɓangaren Kano Mabindi, Allah ka kawo sauƙi, ka ba da nasara, ka ba da kariya ya rabbal alamin, ka tsare mu da tsarinka, ka ba mu kariya, ka fitar da mu daga wannan hali, ka ba mu aminci da zaman lafiya ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.
رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.